Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne da muka saba bayani game da wasu fa'idoji da asrar muhimmai masu matuƙar tasiri, masu girman gaske, wanda za su taimaka maka ko su taimaka miki game da al'amuran rayuwa, a musamman yadda za a samu ci gaba, ɗauka daga ɓangaren abin da ya shafi fatahi, buɗi, da kuma fannin abin da ya shafi jalabi, wato janyo dukkanin wasu alkhairai. Haka ɓangaren da ya shafi dafa'i, ma'ana kariya, da dai wasu fa'idoji daban-daban waɗanda ba za su taɓa misaltuwa ba. Sannan baya ga nan, fannin da ya shafi asirai na tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauran sake-saki da sauransu, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin yin bayani a kansu domin al'umma su ƙaru, su fa'idantu da waɗannan fa'idoji. A baya ga nan akwai ɓangaren ayoyin Alƙur'ani da ma iya cewa sunayen Allah, Asma'illahi Husna, da dai saukoki da wasu fa'idoji na surori da ayoyi, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin bayani, mukan kuma a fito da waɗannan fa'idoji waɗanda za su taimaki al'umma domin a sami ƙaruwa cikin yardar Allah. To, alhamdulillah, jinjina da yawa da fatan alkhairi da duk al'ummar da suke mana fatan alkhairi, musamman masu nuna godiya da irin ainihin fa'idoji da suke samu da kuma suke jarabawa, suke samun ijaba, ma'ana akan samu biyan buƙata. To alhamdulillah, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, ya ma mana maganin duk abin da zai zama mana ƙalubale a rayuwa, matsala kenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Domin ci gaba da samun fa'idoji masu matuƙar amfani da kuma karatuttuka masu matuƙar tasiri da amfani a rayuwa, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, ma'ana ka danna subscribing ko ki danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama duk sadda muka saki wani sirri ko ya baki dama ko wata fa'ida ko wani karatu mai matuƙar amfani, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na wato WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89, ita ce lambar da muke amfani da ita. Masha Allah, alhamdulillah. Yau za mu yi bayanin wani sirri ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar amfani, mai girman gaske, insha Allahu rabbi. Sirri ne na fatahi, buɗewan harkoki, samun alkhairi mai girma da ɗaukaka da samun nasara akan wasu manyan alkhairai da mutum ya tasa a gaba. Sirri ne na izawaka da ake yi da Fatiha da salatin Annabi. Sirri ne wanda yake da matukan tasiri da girman gaske. Yadda ake yin sirrin kuma shine, a bayan da farko ka yi alwala, ka sa kayayyaki masu kyau masu haske, ka yi sallah nafila raka'a biyu ko ki yi sallah nafila raka'a biyu. Bayan an sallame, an yi istighfari, an yi salatin Annabi, an yi la ilaha illallah, an samu turare mai kyau mai kamshi an shafa, to sannan sai a ainihin wato karanta Suratul Waqi'a. Kuma yadda ake yi, zaka ɗauki aya ɗaya ne, ma'ana iza waqa'atul waqi'a, iza waqa'atul waqi'a, zaka karanta ta kafa 1000. Sai a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 1000.
Sai a karanta Fatiha ƙafa 77. Sai ka karanta Fatiha ƙafa 70 ko ki karanta Fatiha 77. To wannan aiki a ma'ana aya-aya ake ɗaukan suratul waqi'a ɗin, musamman ma a ƙur'ani Warash wanda ake karatun allo, malamai suke karatun allo da shi, ake amfani da shi wajen karatun allo, ba ƙur'anin Hafs ba. In ka diba za ka ga izawaka tana da ayoyi ne 100 ba ɗaya, ma'ana 99, 100 ba ɗaya kenan. To haka ake aikin. Bayan an yi suratul waqi'a kafa 1000 aya farko kenan, sai a karanta salatin annabi kafa 1000, sai suratul Fatiha kafa 77, ma'ana alhamdulillah rabbil alamin kafa 77. To aikin idan mutum kullum aya ɗaya zai yi aikin, za a kammala suratul waqi'a din a kwana 99, ma'ana kwana 100 ba ɗaya. Idan kuma misali mutum yana da ƙoƙarin da zai iya yin aikin a kwana 10 ko a kwana 7, to amma aya aya ake yi. Duk ayar da aka yi ta suratul waqi'a kafa 1000, to za a tsaya a yi wa annabi salati kafa 1000, sannan za a karanta Fatiha 77. Duk ayar da aka yi sai an yi salatin annabi 1000, sai kuma an yi Fatiha 77. Haka ake aikin har a karanta suratul waqi'a gaba ɗaya. E, ma'ana 100 ba ɗaya a ƙira'ar amma Warash. Amma a ƙira'ar Hafs ina ganin aya 97 ne nake tunani a ƙira'a ta Hafs, amma a ƙira'ar Warash aya 100 ba ɗaya ne. To haka ake aikin har a kammala ita suratul waqi'a ɗin gabaki ɗaya insha Allahu rabbi. Bayan an kammala, idan akwai hali, mutum yana da hali, to sai ya sami rago ya yanka, ya ainihin dafa abinci da wani yanki daga cikin naman ragon, sannan ya kuma sadaukar da naman ɗanye ga mabukata. Insha Allahu rabbi, wannan jalabi ne mai girman gaske kuma babba wanda yake mujarrabi na janyo manyan alkhairai da arziki gabas da yamma, kudu da arewa, da samun ɗaukaka da ci gaba da nasara a rayuwa. So idan ko mutum ta iya yiwuwa ko ya zamanto ba shi da dama ko ƙarfin da zai iya zaunawa ya janye wannan adadi na dubu dubu ɗin, watakila ya masa nauyi ko kuma ba zai iya yiwuwa ba, to sai ya ɗauki sirrin, sai ya karanta kowace aya ta izawaka kafa 100, sai ya karanta salatin annabi kafa 100, sannan sai ya karanta suratul waƙi abunan Fatiha kafa 7, sai ya karanta Fatiha kafa 7. To haka zai riƙa yi har ya sauka a izawakan, ma'ana ya sauke sura ta gabaki ɗaya kenan, ya karanta ta gaba ɗaya. Aya aya ake karantawa. Kamar yadda na faɗi, babban adadin shine yake mafi ƙarfi wajen janyo manyan abubuwa da alkhairi. To amma in baka da hali ko ba za ka iya yin babban adadin ba, to akwai ƙaramin adadi. Ƙaramin adadin shine na ce to sai a izawakar kafa 100, sannan sai a ɗauki a asma'illahi husna abin nan kai, sai a ɗauki salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100, sannan sai kuma a zo a ɗauki a wato Fatiha kafa 7. E, to haka ake aikin. Wannan kaifiya ce mai girman gaske wacce take da mutukar tasiri, kuma sirri ne mujarrabi na samun alkhairi da jalabi mai girman gaske. So akwai kuma wata kaifiya ta biyu ta izawakan har ila yau, amma ita kuma ana haɗa ta ne da asma'illahi husna, ma'ana sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. Kamar ita ma yadda wani tartibin ya taho, za a yi izawaka kafa 100 ne, sannan sai a karanta a sunan Allah. Za ka ɗauki daga cikin Allahu sai ka karanta shi, a shi ma babban adadin in ka ɗauka izawa kafa 1000 aya aya, iza waqatul waqi'a za ka yi 1000, laysa waqati kaziba za ka yi 1000, haka dai za ka yi aya aya. Amma duk aya idan ka yi, to sai ka ɗauki sunan Allah na gaba. Ma'ana kamar yadda na faɗi a tartibi na jerin ayoyi, suratul waqi'a tana da aya 100 ba ɗaya ne a ƙira'a amma ta a Warash. Saboda haka sunayen Allah su ma suna ɗauke da adadi, asma'illahi husna tis'a wa tis'una, ma'ana 99 ne, 100 ba ɗaya. To haka ake aikin har a ainihin kammala wannan adadi. To idan an kammala insha Allahu rabbi, a izawaka 1000, sai sunan Allah za a karanta shi kafa 1000, Sannan sai a karanta salatin Annabi. Shi a wannan tartibin babu Fatiha, sai a karanta salatin Annabi kafa 1000. Shi a wannan tartibin na Asma'illahi husna, daga izawaka sai sunayen Allah sai salatin Annabi. Amma a na farko yadda muka yi magana, daga izawaka sai salatin Annabi sai Fatiha. To duk wanda aka ɗauka yayi. Shi ma idan wannan na biyun yayi nauyi, ba za a iya samun damar yin a ainihin wato izawakan ayar kafa 1000 ba, sunan Allah shi ma 1000, sai salatin annabin shi ma 1000, to sai a ɗauki ɗari ɗari. Za a iya yin izawakan kafa 100, sai sunan Allah a kafa 100, sannan sai a yi wa Annabi salati kafa 100 sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah rabbi, wannan shi ma sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne mujarrabi mai matuƙar tasiri. Saboda haka akwai wasu sirrika da wasu fa'idoji mujarrabai masu ƙarfin gaske masu girma. Insha Allah rabbi za mu ɗora, za mu ci gaba da izinin Allah. A dai yi ƙoƙari, in baka danna ba ko baki danna ba subscribing, sai ya ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai sanar da kai ko ya sanar da ke alamar an saka wani sirri ko wani karatu mai matuƙar amfani ko mai tasiri. Ta hanyar danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa bayan an danna subscribing kenan. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A Gwani Mai Ismi TV, alhamdulillah.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.